A dole zaki ji tsoro mana, dole ka ji tsoro, saboda duk mun san cewar an gaya mana tun ba yau ba, mun san cewar idan har kai ido biyu da mala'ika zai wahala ka ƙara kwana a duniya. To ga mala'ika kuru-kuru a TikTok muna gani. Kawai mutane sun je sun samo labaran su na ƙanzan kurege, an zo an yi mana posting, mu kuma duk hankalinmu ya tashi. Wai na ji wani tsam, na ji jikina, hankali na ya tashi, waye mutane da yawa ka tada musu hankali. Na rantse maka da girman Allah, in baka yi bidiyo ka fito ka roƙi mutane su yafe maka ba, sai Allah ya mana hisabi da kai. Haka kawai kaga mutum ya yi posting, haka kawai ka zo ka gaya mutane wai wannan anya ba mala'ika ba ne, kai jikinka ya hankalinka ya tashi, wane ne kawai ka zo ka posta, har da kuma janyo mana wasu hadisai naka. Haka kawai malam ka ci ka koshi, ka ci naman sallah, naman sallah kai ma karo ka fita hayyacinka, kawai ka fito social media kana son ka batar da mu. To wallahi mu baka saka batar da mu, in gaya ma gaskiya. Wallahi da na ga bidiyon nan sai da naje na kyakkyawan bincike, bawa Allah nan ma dan Pakistan ne. Sannan bayan dan Pakistan ne, ga account din shi nan, ku shiga cikin account din shi ku duba. Dan TikTok ne a Pakistan din. Mutane da yawa ma wasu sun ce dan Daudi ne, wasu sun ce mace ne. A Pakistan din ma an gaji da shi. An gaji da shi, kai kuma kana neman ka tattaro mana shi ka watso mana Najeriya, saboda mu ne ba mu san abin da muke yi ba. To wallahi ka ji tsoron Allah, kai baka isa ka batar da mu ba wallahi. Ba wata kyamara da aka yi a duniyar nan wadda za ta iya ta ɗauko hoton mala'ika. In ga ma gaskiya.